Wannan wurin wani wuri ne inda mutane suke amfani da shi domin su haƙo zinariya a cikin Nijar. Wuri ne inda ya kasance ana samun arziki a can, arziki na zinariya. Nahiyar Afirka nahiya ce wadda Allah ya albarkace ta sosai ba kaɗan ba, da duba da irin arzikin da ake samu a cikin waɗannan ƙasashe. Akwai arziki a ko'ina a cikin Afirka, waɗanda muka sani da ma waɗanda ba mu sani ba. Sai in dai mu ne kawai ba mu tashi ba muka tafi domin mu haƙo waɗannan arziki da ake samu a cikin ƙasashenmu na nan nahiyar Afirka. Kenan ganin saura daga cikin mutane sun ga cewa a wannan yankin ana samun zinariya, don haka ba su yi wasa da damar su ba. Sun tafi ne, mutane sun tafi an je wannan wurin domin me? A riƙa haƙo zinariya. Wanda wannan haƙo zinariya zai iya sa wani ya samu kuɗi, kuma ta dalilin waɗannan kuɗin da zai samu zai iya ɗaukan nauyin ahalinsa, zai iya biyan kuɗin makarantar ɗansa misali idan ya saka shi a makaranta, zai dai iya wasu abubuwan da a da ya kasance ne bai iya yin su ba. Amma ganin cewa yanzu ana samun zinariya a cikin ƙasa kuma sun tafi domin su haƙo wannan zinariya, kenan duk wanda Allah ya ba sa'ar samu watan zinariya zai iya tafiya ne ya yi tallarta domin ya iya samun kuɗi. Sai gashi kwatsam jami'an tsaro, ko kuma in ce gwamnati, ya zo ya haramta haƙo zinariya a cikin wannan wurin. Dalili shine sun fake ne da cewa ana haƙo zinariya ne a wannan yankin ba bisa ƙa'ida ba, kuma duba da cewa mutane da yawa suna rasa rayukansu ne a yayin haƙo watan zinariya da suke yi. Kuma wannan gaskiya ne, saboda irin waɗannan abubuwa na haƙo wani arziki a cikin ƙasa, musamman idan kasance sai an yi gina mai zurfi ne, kamar yadda za mu iya gani a nan ga wata gina ce ake yi a wani rami sannan a iya shiga domin a ɗibo abin da ake son ɗibowa. Kenan abubuwa ne waɗanda suna buƙatar ilimi gaskiya, mu faɗa mu kawunan mu gaskiya. Mun sani mutane suna so ne su samu watan zinariya domin su ma su iya fita daga cikin abin da ke damun su na talauci da kuma kunci. Amma me, kada a tafi gyaran gira a rasa ido gaba ɗaya. Kenan kada ya kasance mutum ya tafi neman zinariya sai kuma rasa rayuwarsa gaba ɗaya a can, alhali ya tafi ne da niyyar cewa zai haƙo zinariya, alhali shi bai san ajalinsa ba ne a can. Kenan gwamnati ya haramta wannan ne duba da irin waɗannan abubuwan da ke faruwa. Mun sani abubuwan da ke faruwa cikin ƙasa, gwamnati ne yake da alhaki na farko a kansu. Don haka duk abin da ke faruwa, idan gwamnati bai magana ba, to duk sakamakon da zai biyo baya gwamnati ne za a sakawa. Amma daga lokacin da gwamnati ya iya fitowa ya yi magana akan wani abu, ya ce a yi abu kaza ko kuma kada a yi, to in ya so duk abin da ya faru baya an san da cewa gwamnati ya riga ya yi magana, kuma ko zai iya ɗaukan mataki a kai. Kenan bayan gwamnati ya zo ya haramta haƙo zinariya a wannan yankin da muke iya gani yanzu, sai kasance daga baya mutane sun bar wannan yanki suka koma wani wuri can na daban kuma domin su ci gaba da yi, saboda wasu sun saba samo zinariya ne a cikin wannan wurin. Kenan sun ga suna samun kuɗaɗe ta dalilin waɗannan zinariya, don haka suna iya biyan bukatunsu da dai sauran abubuwa dai. Kenan sun ga abubuwa ne gaskiya waɗanda dai ba za su iya barin su ba, kenan za su ci gaba ne da yi wani wuri. Kun sani dai duk abin da ke faruwa cikin ƙasa ya kasance ne gwamnati yana da ido a kan shi. Don haka wannan wurin ma da suka sake tafiya domin su ci gaba da wannan harkokin nasu na haƙo zinariya a cikin ƙasa, an zo ne an gargaɗe su, jami'an tsaro sun zo sun gargaɗe su tare da ba da wata sanarwa ta cewa yanzu duk wanda aka kama to hushin gwamnati zai iya hawa a kan shi, kuma sun ƙara da cewa babu wanda zai iya taka doka ya karya ta. Ga cikakken labarin nan.
Garin Kwandago wanda ke gabas ga Ɗan Isa, a shekarun baya an sha ganin yadda al'umma suke gudanar da aiki na tonon zinariya. Wannan aiki dai ya ba da dama ta halartar 'yan ƙasar waje da kuma 'yan cikin gida. To sai dai aikin wannan ana shi ba bisa doka ba. Ana cikin aikin ne kwatsam sai ka samu ibtila'in rasuwar waɗansu jama'a da dama a cikin ramin tonon zinariya, abin da ya sa gwamnati ya ɗauki ƙuduri na haramta tonon zinariya a duk wani yanki na kudancin Maraɗi. Bayan ɗaukar wannan dokan ne waɗansu suka koma a wani suka kawo sansani na tonon wannan zinariyar. Jin wannan labarin ne gwamnan jihar Maraɗi, kwantarola janar 'yan sanda Isu Mamman, ya kai ziyara a wurin domin ganin komi ya haddasa wannan aiki da ke kauce ma doka. Tana ma dai gwamnati ya saka masana a fannin ma'adanai domin bincike akan ma'adanan da ake ikirarin akwai su, musamman ma na zinariya.
Wannan aikin nan a tsayar da shi har lokacin da gwamnati ya ba da izini a yi shi. Kuna ganin gwamnati ya aiko entreprise ta bincike da a mai rami har wajen mita 150 a ƙas. Kowane mita an ɗebo kaɗan daga cikin ƙasar shi.
A tura ya mai a yi bincike don mi? Saboda gwamnati sun ɗauki mataki na in zan zai ba da izini a yi aikin za a yi ne ba cikin babban matsala ba. Doka ta shahi kowa, tana bisa kan kowa. Wannan aikin nan a tsaye da shi duka gusum na jihar da aka ce. Kenan jama'a su gane, mutum ya take doka, doka ko ta taka shi. Wannan abun yana son tsari. Kenan a ba gwamnati lokaci na wannan tsarin.
Gwamnan jihar Maradi, kwantarola ɗan sanda Isu Mamman, ya tabbatar da cewa dai duk wanda aka sake gani a wannan fili to zai gamu da hushin jami'an sojawa, za su tarke shi su kuma kawo shi a gaban kuliya manta sabo.